Tambaya ta 16, malam ya ce: ma aqsamu tauhid? Menene kakkasuwan tauhidi? Jawab, amsa: tauhidi ya kasu kashi uku, wanda duka kuma ana so musulmi ya yarda da su. Akwai tauhidin rububiyya. Tauhidin rububiyya shine fi'ilul rabb, aikin da Ubangiji yayi. Ka yadda cewa Allah shine yayi komai da komai. Wannan tauhidi hatta mushrikai da kafirai sun yadda cewa Allah ne yayi sama, Allah ne yayi kasa, ba mu da matsala da su. Wa tauhidul uluhiyya, sai kuma tauhidul uluhiyya, shi kuma ka yadda cewa Allah kaɗai za a bautawa, duk wanda ake bauta musu ba su cancanta. Wa tauhidul asma'i was sifat, sai kuma tauhidi na tabbatarwa Allah sunayensa da siffofinsa. Sunan Allah bai yi kama da na kowa ba, siffofin Allah irin nashi ne, ba irin na kowa ba. Kada ka kore, kada kuma wato ka kamanta. Sai ce: ma ta'rifu tauhidi rububiyya? Me ake nufi, menene definition na tauhidin rububiyya? Yace: ifradullahi fi af'ali, kadaita Allah a cikin ayyukansa. Mithlul khalqi, kamar misali al khalq, halitta, ba mai halitta sai Allah. Wa rizq, azurtawa, ba mai azurtawa sai Allah. Wa inzalil matar, saukar da ruwan sama, ba mai saukarwa sai Allah. Kaga wannan hatta kafirai mushrikai sun yarda da shi. Amma a zamanin mu ne yanzu akwai wasu masu kiran kansu musulmi, ba su yarda cewa Allah ne ke halitta ba, ba su yarda cewa Allah ke azurtawa ba, ba su yarda cewa Allah ke saukar da ruwan sama ba. Suna ganin cewa shehin su ko malamin su shi yana da iko akan haka. To kaga wannan sun fi mushrikai makafirci. Sai tambaya ta 18, ce: ma ta'rifu tauhidul uluhiyya? To uluhiyya fa menene definition nashi? Yace: ifradullahi bi af'alil ibad, kadaita Allah da ayyukan bayi, allati shara'aha lahum, wanda ya shar'anta musu ita, mithla du'a'i, misalin addu'a, wa dhabhi, da yanka, wa sujudi, da sujada.